من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 14 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imran. Aya za a tashi ta 148. Kafin ta ma dai akwai matashiya. Kafin matashiyan akwai sallama. Mai sallama, wa alaikum assalam. 389 na haka. Eh, faɗo dai magana in za ta fita. Ƙalu, ƙalu, bayan ka koma. Hada idana bi anna ma asabahum, faɗi dai asalin inda magana yake. Ba shi ne matsalan ba, danne haƙƙin kansu.
Kaga ne sun cuci kansu da san wa israfana lana dhunubana wa israfana. Daga israfuna hatama li anfusa, cutar da kawunan mu. Mun hana wa kawunan mu, mun asarantar da kawunan mu. Wa thabbit aqdamana. Inda za a tashi summa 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 ada siyaqu. Daga nan akalan magana sai ta koma. Na'am. Shi ne ba su karyo ba. A shi ne wasu takanu ai. Ba su karyo ba, suka haɗa kai da makiya Allah. Banda mastakanu. Mastakanu khata'u li aduwwihim. Sai me? Shi ne ai najahu. Suka tsira bi an ja'ahum an-nasr bima sabaru. Shine nasara, suka samu nasara tunda ba su saki ba, ba su yi nemi a yi sulhu ba. Daga nan ana nan Allah sai kawo musu nasara kuma. Kaga najahu. Wannan bai yawa ba ko. Na'am. Yanzu inda za a je matashiya matashiya. Thumma 'ada siyaqu. Dan nan magana sai ta koma fi ma ya'ti lil wa'azi. Magana ta koma wa'azi. Wa tahdhirul mu'minina, da gargaɗin mummunai, an ittiba'il kuffari, daga bin kafirai, kasu yadda su bi kafirai. Duk rintsi, duk wahala, duk matsatsi, Allah na nan, kada mummunai su kuskura su karye su bi kafirai. An musu gargaɗi, idan wuya kuke gudu, to bin kafirai nan nonki ce, da ma za ku haƙura da rabin ta farkon. Saboda haka nan zama ƙarshen wulaƙanci, ƙarshen ƙasƙanta, mummuni ya zauna a ƙarƙashin arni. Saboda haka nan yau kila duniya anna ya riga ya riƙe, ya hau gadon baya ya riƙe akala. Saboda haka nan mummunai sai dai zage-zage. Ana nan ana neman sa'a, ana neman hanya, hanyoyi gabaki ɗaya sun toshe, illa ya kace kowa ya duba da me zai taimaka, da me zai taimaka kafin ya ga inda za a haɗu wuri guda ɗaya ritititi a roƙa shi. Amma yanzu babu. Sai dai kowa ya abin da ke iyawa. Daga cikin abin da za a yi, ilmantar da mutane addini. Daga nan masu ilimin addini ne in suka haɗu sa nemi mafuta. Allah ya kawo mafuta ga waɗanda ya yarda da su. To saboda haka nan wannan mutum durin tsi an gargaɗi mummuni ka ibada kansa ga kafi. Wal wa'du bi nasrihi alaihi, kuma akwai alƙawari Allah ya yi na taimakon mummunai akan kafir. Allah kwa la yukhlifu al-mi'ad. Ya yi abunda duka ake gudu, wahalan da ake gudu ɗaya za a yi an zama mummuni. Wannan shine babban matsala. Hanyar da zan zama mummunin nan Allah ya sauka min da taimako. In ka buga ka buga ka tura abu ya turuwa, ba mummunin ba ne ba. Sake zama mummunin, gyara mummunancin. Ala bashi ka sake yunƙuri. Ka sake duba hanyar da aka ce a bi, ka sake bin ta, ka duba, ka sake yunƙurowa, za a hau. Abu wajen na uku kenan, watan bihuhu bi sababi ma asabahum min al-fadli. Faɗakar da su Dalilin abun da ya same su na kyauta ainihin fi ba'd al-mawaqi'i li ya'khudhu hidrahum, don su shiga taitayinsu. Faqala ta'ala. Kaga in muka duba su abu nawa, na farko dai lil wa'zi wa tahdhirul mu'minina. Ina ittibai na farko fa? To shi na ce wa'azi kan hadisi bai. Na farko abin da ke ce an yi wa'azi kuma tahdhiri ma, wannan zai zama duk abu ɗaya ne. Wa'azi daga bin kafirai, gargaɗi daga kada a bi kafirai. Duk abin da kake kallo ga kafiri ba haka ba ne ba, lamarin su juye yake. Na biyu alwa'adu ne ko? Alƙawali da Allah ya yi akan taimakon mummunai akan kafirai. Na uku shine tunatar da su. An sha masu kyauta, an sha musu kyauta. Wanda ya ba ku nasara ta farko shi zai ba ku ta biyu. Kada ku yi shakka, la tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. To saboda haka nan wannan za mu gan shi a ayoyin da suke zuwa ga ayoyi. Aya ta 149. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum. Ya mummunai, kina ne khas yadda ka san a kashe lasifika don kada wasu su ji. To amma a yi shi a sarari. Ya mummunai, idan kuka bi kafirai fa, in tuɗe alladhina kafaru fi ma ya'murunakum bihi, cikin abin da suke umarta ku, yaruddukum ala aqabikum, za su maishe da ku bayan ko koma kafirai. Kuna maguzawa kuka musulunta, in kun daka ta America nan maguzawa za su mai da ku, ko su tsallakar da ku ku koma kiristoci. Wannan majalisar ɗinkin duniya, wannan America, waccar Ingilan, Faransa ce, duk inda ka ɗauke su, a'a gabasawan ne, sufutawa, duk wanda kuka bi za su mai da ku kafirai ne. Babu gwanda-gwanda a cikinsu. Iyaka ce kawai kan kana cikin wahala gayyato wa'incan kafin su ƙaraso wa'innan suka tafi masu zama ke kuma ku koma. Ba alheri ba ne ba, duk inda suka je wanda suka mallake ku za su gallaza muku azaba ne. Ba sauƙe-sauƙe, arne dai arne. Al-yahudu hum al-yahud. Wan nasara ma hum nasara. La yatabaddaluna wa la yataghayyaruna wa la ainihin yuzahzi'una, hum qa'imuna ala amrihim. Kalma da kalma. In tuɗi'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum ila al-kufr fatanqalibu khasirin. Kaga za ku tafi lahira a taɓe har duniyan ma. Za ku juye sai ku koma asararru a duniya. Duniyar dai da ake ta hange ake ta hankoro ba ta za ta watsi. Lahira ko dama ba ta nada mata ba tun farko, makiya Allah ne. Fiddarai ne. Sai dai ina hankalin mutane ya tafi. Da baki kafirai ne wa'incan, arna ne, muna gaba da su, amma a aikace muna tare da su.
A ra'ayi muna tare da su, a mu'amala muna tare da su, a harkoki ma su ke burge mu a duniya. Musulunci baya burge mu. Ya'murunakum bi yaruddukum, ana koma baya da yawa. Khasirina fid darain. Amma khusranu dunya fali anna ashaqqa al-ashya'i 'ala al-uqala fi dunya al-inqiyadu ila al-aduwi. Ashaqqal ashya, abun da yafi nauyi yau ga mai hankali a wannan gidan na duniya, ka ba da kai ga maƙiyanka. Ko maƙwabcinka da kuke rikici da shi, aka ce za ka je ka durƙusa masa yau ka roƙe shi, ai abu ya ɓaci. Eh, inda zuciya. Kun yi rikici, ya ja nan ka ja nan. Sai aka ce ma, sai aka zo aka ce, a wannan abun naku ne gaba ɗaya. Neme shi ku yi sulhu bar ma ce a wannan sulhu. Na mu bar shi a biyu babu, ba ni da shi bai da shi. Shi ma ba dama yi amfani da shi sai na yarda, to ni ma ba zan yi amfani da shi ba, na haƙura. Wannan ne wani abun abu wurin. Hilal adubu. Wa izharul hajati lahu, da bayyana buƙata gare shi. Wa amma al-khusranul akhirati fal hirmanu min ath-thawabil mu'abbadi. Rasa lada na abada. Wal wuqu'u fil iqabil mukhlidi, da fadawa uquba mai dawwamarwa wacce ta dawwama. Falaisu ansaran lakum. Arna Allah ba masu taimakon ku ne ba. Amerika ba mai taimakon shi ku ce ba. Faransa ba za ta taimake ku ba. Russia ba za ta taimake ku ba. Kwata-kwata. Ba kwanda a ciki, illa iyakace kuwa da yadda yake amfani. Wannan ruwan zafi zai kwara ba ka mutu. Wannan ko shaƙe ka zai haka mutu. Wannan kuma ainihin jefa ka zai ruwa isha ƙarfin ka ka sha ruwan ka mutu. Duk shege ɗarin ce. Zai nuna ma ɗan alherin da zai baka, sharri na kwance ciki. Wannan ma zai gwada ma ɗan alherin da zai baka, gashi sun iya propaganda. Sun iya ƙawata kayansu da ƙarairayi. Amma ba alheri a ciki. Saboda kanan falaisu ansaran lakum hatta tuti'uhum, hadda za ku bi su. Sai dai a tafi ta baki na nan a baki. A ta ciki ake ce na ciki ko. A tafi a fili amma mu zauna ta ciki na ciki. Wali kulli. Ni ban gani ba wato inda. Ashaqal ashai al-inqiyadu ila al-adwi. A na gaba ne fasila ce ma wa izharul hajati, bayyana buƙata zuwa gare shi. In baka gane ba? Lalle kiyaye za ka gane kuwa. Saboda kan aje maka ka je tasha ba ka da a rasa motar da za a hawa, a ƙarshe sai ga da ya ce a Abubakar ne kai ya zagi sunan ka tukuna ce har a rage maka hanya. Amma da Allah ka canza sunan. Ciki to Isa ya gane. A ce ma a kai na baka ne amma dai to amma dai to zauna a baya can ta inda ba na son mai irin wannan sunan a gaban mota. Ko shi ne ake tambaye shi, tambaye shi. Ka tambaye shi sai ka hau. Kai da kwamacin kwana kwata. Eh? Ban ji ba? Me ice? In babu zuciya hawa zai kila ma ce na gode. Samani kam Allah kaɗai ba ni irin wannan lalacewa. Na kwamacin ce to yanzu je kafin ka. Ga kuɗi tare da kai, wurin na kai ɓarake ba komai dangi ne. Dangi ne. Yanzu sun matsa ku zo mu raba.
Laluri ne, to ai ba su san lalurin ba. Don da yanzu babu inda za mu je, dare ya yi, to ya za a yi lalura? Sai ce a wurin ka ne lalura. Amma mutuwa ta fi alheri in haɗa kai da ainihin abun nan, in haɗa kai da mai zagi Abubakar. Har ya zama shi zai taimaki in hau mota ta, in hau mota shi. Abu ya gano karatu. A ce yau ba za ka bayyana buƙatar ka da irin wayannan. Ba ka gane ba? To saboda ka haka, na ma gama wurin ko? Na je hatta to ɗaya oho. Aya ta 150. Walillahu maulakum. Allah ne mai gidan. Shi ne mai taimakon ku. In kuka saki Allah kuka kama wani mai gida, ba abin da zai maka. Amma wanda za ka riƙe shi a matsayin mai gidanka, in abu ya tashi ka ce ya maulaya. Allah sarki Zubairu bin al-Awwam yake cewa ɗansa, ya ce yau faɗan nan da za a yi ina ga zan mutu, za su kashe. Amma babban abin da ke damuna bashi. Ana bin bana bi na bashi miliyan kaza. Kuma bai taɓa aikin gwamnati ba. Bai taɓa riƙon tara kuɗi ba. Bai taɓa, bai taɓa, bai taɓa mai anguwa ba. Gashi na dab ɗan goggon annabi, amma bai taɓa riƙon wani muƙami ba. Muƙaminsa sahun farko. Saboda ma tara aradu da ka an hana a bashi shugabanci. Don in ya je, in aka je aka fara faɗa, sakin mutane zai yi gaba ɗaya ne kawai a je, ko a rayu ko a halaka. Sai dai ya bi. Saboda haka na ce gaje, idan an kashe ni bashi na ka biya. Idan ya gagara, abu ya gagara, ka ce ya maula Zubairu ka biya masa bashi. In an matsa ya ce ya maula, ya maula. Kai, idan yake ta kaɗan tambayi shi wai waye ne wannan maulan naka wanda zan nemi taimakonsa? Waye wannan mai gidanka? Sai da gano Allah yake nufi. Yace wallahi ban shiga wata matsala ba akan bashinsa. Na ce ya maulan Zubairu ka biya masa bashi, sai na ga wurin ya buɗe. Ya babba suwan sa kaf. Bashinsa kuma mafi yawanci ajiya ce. In ya ce ga ajiya, kusan shi ne ake samun kwatankwacin banki. Ga kuɗi na ajiye min, ina son ka da wannan gidan Zubairu kuɗi bai sato. Ya ce to shi kenan, rubuta kana bi na bashi, sai ya zuba su kawai. Wani na zai ce ungo yi amfani da su. Duk ran da ka zo za ka ga. To haka, balillahu maulakum. Kana da mai gida, kana neman wani mai gidan daban. Kana neman wani trustee ko shatti wanda zai tsaya maka. Malam ka sake shi kama Allah. Wa huwa khairun nasiri. Allah shine fiyayyen mai taimakawa. Fa ati'uhu dunahum. Ku yi ɗa'a ga Allah banda kafiran nan ku ba su. Wallahi cikin su ba mai son ku. In ka dumbale kafiran yammacin duniya ba sa ƙaunar musulunci. Kafiran gabacin duniya ba sa ƙaunar musulunci. To, ku to musulmai wa kuke bauta ba Allah ba? Ku kama Allah nan ku tsaya kai shi. Ko su bakku ku rayu ko ku mutu. Da shi ne aula. To amma matsorata sun shiga tsakiya. Matsorata sun karɓi mulki. Kana tashi a ƙarƙashin su kashe ka za su. Su kuma ba za su iya hasara komai ba. To amma al'ummar musulmi sai dai ka tsaya iyakacin da'ira ka bi Allah, amma wannan ƙasan ake nufi gaba ɗaya. Ko al'ummar manzon Allah. Amma bai hana ka tsaya kai ba ka bi Allah a gidanka. Allahu maulaku. Ko da anguwa ba sa ƙaunan ku, to kuwa za ku ci nasara a anguwan. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Allah ce ku tsaya ku sa ido yayi hanyar da za a bi a taimake ku, ai sannu sannu ne. Wani taimako ne a ruwan sanyi.
Sai dai ku ga aiki, sai dai ku ga aiki. Za mu jefa tsoro, sanulqi ru'ba, za mu jefa tsoro fi qulubil ladina kafaru. Za ka ga mutane na zaune kawai fa sun haɗa kai suna karatu, sai ka ga ana tsoron karatu. Mutanen nan taron da ake akwai tashin hankali. Kullum ƙara ƙaruwa suke. Eh, sai da su suna zuwa da littattafai daban-daban. Ana ta karantawa, a gama wannan a sa wancan, a gama wannan a sa wancan. Ce to me abun tsoro mai karatu? Kuma magana in ya tashi karatu sama yana magana laifinsa ne da laifin waɗanda suka zo. Ba ruwan shi da mutanen gari. Wanda ba su shigo cikin su a faruwan kudu, amma hankali a tashe yake, ana lissafi duk akan masu karatu. Ahalari ake karantawa. Ana sayar da shi a kasuwa. Ba sai ka ce dan Allah a bani in photocopy ce, a'a, inda za ka je ma gurin gidan babanka sai ka sami shi a cikin kayan kolin babanka. Shi ne wannan na cikin kayan kolin babanka shi ake karantawa. Raddul Azhan a kasuwa ake sayar da shi. Alƙur'ani gashi nan a ko'ana. Dama ana lissafi, ana lissafi. Ai, maza da mata ake haɗuwa. Za ka ga matan nan an suka fito da yawa. Idan ma ba kwa rawani. Fainama ya laitakum tata'ammamuna. Inda a ce duk nan za mu yi rauni ba sai mun cika unguwar nan za ce kai ai unguwar ba ta zaune. Mutumin banza bai iya zama unguwar. Dole ce kai unguwar ba ta zaune. Wasu ne masu rawuna. Matansu da hijabai da kayayyaki hatta fiska wannan ba a gani. Unguwan ba ta zama ba ce. Maƙiyin Allah munafuki ba za ta yi masa daɗi ba, kullum ɗarɗar yake. Ana tsoron ku ko ba ku san ma ana tsoron ku ba. Sanulqi ar-ru'ba fi qulubil ladina kafaru bi sukun al-ayn ru'b wa quri'a bi dammiha ru'u al-khawf shine ru'b wa azamu ba'da irtihalihim. Haka kafiran nan suka yanke bayan sun tafi gida min Uhud alal audi su dawo. Suna an kashe annabi, a ba kashe Muhammadu dan Abdullahi. An kashe Abubakar, Abdullahi bin Abi Quhafa ko Abdullahi bin Uthman, ce ba kashe shi. An kashe Umar dan Faruk, aka ce ba kashe shi ba, ce ba kai komai ba. Yaƙi ba ku komai ba, ku koma. An kashe maciji ba a sare kan ba, a koma. Ba a rama ba. In dai wa'annan na nan to ba rama ba. Ramewa aka yi, an sake tsokano su ne. Wasti isalil muslimina, da tumɓuke musulmai. In Hausan a ce ƙarasa musulmai, to amma ba ma kashe su ba, sassabe su sama ba, kututunsu ake so a cire. Littattafansu a ƙone, masanansu a kashe, a share a matsayin an kawar da musulunci daga doron duniya. Suka dawo za su aikata wannan aikin, faru'ibu, suka firgita. Walam yarji'u, ba su iya dawowa ba, sai dai suka turo da sako. Suka ga wani kwacan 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 da ɗan dokin sai ina za ka je? Ce zan je Yasariba, daga Yasariba zan wuce gari kaza. Ce ka shiga cikin Madina ka ba su sako. Je ka shiga, in ka je ka shiga ka ga Muhammadu ka ce masa kai innan nasa qad jama'u lakum. Na ga mutanen nan sun muku taron dangi, ku ji tsoron su, fakhshawhum. Suna nan yanzu sun cika kwansu da kwarkwatansu, kada ku fita, ku tsaya a cikin gari. Shikenan ana zuwa ko aka samu annabi, aka faɗa annabi, sahabbai suka yi suka ce faza da hum iman. Suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Da rauni a jikin mutum, an ɗaure da bandeji nan, an yi farsa a nan, an ɗinke a nan, mai ɗori an ɗora shi yana kacakal da ƙafarsa, duk da dai babu wasu ma, amma ina Allah ya yaushe za fita ya Rasulullahi? Ga mu nan mun shirya. Wancan karon ban fita ko da kwari ɗaya na fita, yanzu da biyu zan fita. Wancan karon mun saba, wannan karon ba za mu saba ba. Wancan karon an yi kaza, wancan ya fita da cizon yatsa, an kashe masa uba, sai ya rama. Da rabon irama hisa suka dawo. Malam, suka fito suka je suka tadda ina Abu Sufyan ya sha. Sai suka ji labari ya karasa Makka, ya gudu da shi da ƴan jama'arsa da suka rage. Suka dawo da izza, har mu nan muna jin izza. Eh, muna ji a jikin mace kai. Bayan Allah, dakarun Allah. Allah ya fasa makiya Allah. Wa kadhalika yansurkumullahu. Ai hakan nan Allah zai ci gaba da taimakon ku mummunai alaihim bima lam ta'lamu, hanyar da ba ku sani ba, min anwa'in nasr. Kaga ru'u baka san abin da ya shiga ba, baka san yayin da yaƙin da aka yi ba. Inda a ce a lokacin ana da cikakken sani, ai biyo su za a yi da kudu. Cikin su ba mai tsayawa. Har shi shugaban nasu da kwanansa ne a gaba da an kama shi. Akwai na wa fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 2977, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بعثت بجوامع الكلم. إيه تبس an aiko ne da dunkule magana. Duk duniya ba a samu bai iya dunkule magana irin manzon Allah. Wani ya zo yana cewa manzon Allah, dokoki sun yi yawa, matsaloli sun yi yawa, ni na rasa inda zan kama, in yi nan kaza, in yi nan kaza. Faɗa min magana guda ɗaya da zan kama. In cafke ta, in maƙale mata, in mutu da ita. Yace take bai wani bincike ba, bai sai ka ce amantu billahi thumma istaqim. Ka gasta Allah, ka yi imani da Allah, ka tsaya kawai akan haka. Kada ka canza dama ko hagu. Kada wani arne ya rikirkita ka, kada dukiya ta rikirkita ka, kada mata su rikirkita ka. Yau wannan magana aka ɗauka aka fara bayyana ta, aka fara bayyana ta, littattafai za ta da. Wa nusirtu bir ru'bi. Kuma banda nan Allah ya taimake ni da tsoro. Wato shi annabi tsoro yake masa yaƙi. Shi tsoron kansa hankali gare shi, shi ke sarrafa shi. Idan annabi na tafiya gari kaza, kafin ya ƙarasa garin da wata guda garin zai firgice. Dan ka shiga ɗaki ba ka iya bacci, sai dai ka tafi makabarta ka ɓoye. Kuma wata guda bai ƙarasu ba. Yara a kwashe, wane ne a kwashe, kafin ya ƙaraso sai dai tadda kangon garin sun fashe. In an yi abun nan da masu mulkin daddana kawai sai da dawo a karɓi addinin musulunci, tuba muke, muna tuba, muna tuba, hakan nan. Bayan faɗan da aka yi na Khandak ne, ainihin ba ƙara wani faɗa ba. Ba ƙara faɗa ba. Na dai da baƙurai dai ba ƙara yi ba. Wani faɗan da za a ce ya ɓaci ba sake ba. Takakka aka yi musu ma har gida, da su suke zuwa. Annabi ce yanzu ba za su sake zuwa su same mu ba, sai dai mu da su a gida. Ilai kuwa ce to gani nan zan yi umra. Yau za ka zo ka yi umra, ai ka san muna faɗa da kai, mu kuma yadda ce a umra kawai zan yi. Bautatawa Allah zan yi, in yi sadaka, in girmama ɗakin Allah, in yanke yanke ku ci nama. Talakawa, ho mu ba mu yadda ba, mu ba mu yadda ba. A ƙarshe dai, a ɗan dunƙule magana, wasu ‘yan ƙunan baƙin waken su 80 suka tafi suka ba da rayuwarsu, suna son a ainihin su jiwa annabi da rundunarsa. Suka shiga hannu, aka kama musu irin kamun da ake wa kaji.
Kamar zakan zabin daji su shiga tarko. Haka suka shiga tarko su 80 ɗin na kawai gaba ke da ko ina za ka ɗaga ce aje maka. Aje. Wancan ya ji ƴar magana zai waiwaya ya nuna shi da yatsa, aje kai ma na kanka. Subhanallah, yanzu ki ce mala'iku. Nan take aka haɗa wannan, aka ɗaure wannan, aka ɗaure wannan, su 80 aka ce a kai wa manzon Allah ya kashe su da hannunsa. Ga abun da za su yi. Annabi dai ya ce an sake su. Ku zo ku tafi gida. Subhanallah. Ba ƙarshe dai aka yi abin da aka yi, wannan labari ba shi ne a gabanmu ba. An taimaki annabi da ru'ubu kawai. Saboda kana haka bin ru'ub. Fa bainama ana na'imu. Ana nan wata rana na bacci. Utitu bi mafatihi khaza'inil ardi. Aka bani kiɗin arzikin ƙasa. Arzikin duniya na hannun annabi. In banda ba da duk inda ake da arziki a duniya in ka bibi za ga ƙasar musulmai ce. Suke da mai, suke da kaza, illa kawai mutuwan zuciyar musulmi da aka fasa garin aka ƙwace, amma duk inda ake da mai shi a duniya na ka bibi ƙasar annabi Muhammad. Duk inda ake da zinari. Wannan zinarin da ake faɗa a kansa, yayyayyayyayyay, Amerika ta danno, Faransa ta danno, ga zinari nan, ga zinari nan, a juya maganan, a wurɗa maganan, Boko Haram ne, a'a, yan fashi ne, a'a, wane ne, wane ne, za a zo a yi maganin zinari ya kawo ku barayi. Ƙasar Shehu Usman ɗan Fodiyo ne. Inda aka yi ƙiyamun laili ne. Inda ake karatun Ƙur'ani ne. Yankin da aka yi shari'ar musulunci ne, yankin da ya haska Afirka ta yamma ne da addinin musulunci, dan zina ce na ƴaƴa. Kan ga masifan kun bar addinin musulunci ga shi nan kun koma baya. Wanda menene in abiya ba addini kuke ba. Ba addini muke yi ba. Hawan mu muke yi, duniyan mu muke ci da tsinke. Kai hasali ƙasar da ake so a kawar da karatun allo. Yau a duniya aka ce za a yi faɗa da karatun allo, to dawa za a yi su, dawa za a zauna. Ƙasar da aka shirya lalle sai an kawar da karatun allo, sai an kawar da alƙur'ani, sai dai da usulubi. Ba ƙur'ani ba ne ba karatun allo za ku yi faɗa da shi. Saboda haka nan aji to wani mai karatun allo a kashe shi. Aka ƙirƙira wancan ko shi mai tatsi ne. To kai mai tatsi ne, kakka yadda ka dinga kashe duk wani kaza. Yana yi kama kashewa fufufufu, sai aka zo aka biyo shi, shi kuma aka kashe shi, ake mai karatun allo ne, to duk mai karatun allo ɗan tatsi ne. Malam makirci, wa yamkuruna wa yamkurullah. In ban da ba don Allah ya shiga ɗaya na shiga wannan tsaka malam da sun ƙara da addinin musulunci. Duk wata hanya da za a ɓata addinin musulunci matsiyata sun santa. A koma a ƙirƙiro kaza. Su fa za su ƙirƙiro, su shiga ciki, su shiga burtu, su yi ɓanna, su yi ɓanna. Daga bayan a bi su, a kashe na kashewa da sauransu, ya ce to karatun allo. Baka ji ba sai ce ma wai ɗan fashi da makami mai karatun allo ne? Yaushe ɗan kashi da mai karatun allo ya iya ya juya ya daki ƙofa da ƙafa ta ɓalle? A ina ake koyar da shi, a wannan makarantar allon? Daga nan har Maiduguri. Wacce makarantar allo ce suke koyar da a doki ƙofa da ƙafa ta ɓalle? Ba a maka ku dai nemo ƴan fashin ku. Amma ba masu karatun allo ba. Idan an ce suna kuskure jahilai ne, to ku masu ilimi ne? Duk ba shi ɗarin ce ba. Saboda kana idan za a zo a zauna mu gyara, mu ɗauki me mu gyara addinin musulunci, mu cire duk abin da yake mara kyau. Kamar yadda ta ƙungiya take cewa, mu kafa duk abin da yake mai kyau, ba ma duba mai shi mai kyau muke nema, mu kafa shi. To shi kenan wannan mun dawo kan hanya. Amma ba a dawo ta hanya a kaikaici ga waɗanda ake yaƙa gaba ta gaba. Gaba da gaba makarantar allo. Me makarantar allo ta yi muku?
To ma ba za ku ji kunya ba, hatta ABU alaman ta allo ne. To tunda ABU alaman allo ne, to menene take karewa? Yau ga 'ya'yanta kawar da karatun allo. Ku dai duba. Ba kwa ganin ƙasƙancin da kuka shiga? Ba kwa ganin jikokin Shehu tozarta da kuka yi? Ba ku ganin yadda ake ɗanɗana maku wulaƙanci? Kafin wulaƙancin nan ya taɓa talaka, to ya taɓa ku. Abu ne da ku kaɗai kuke kwasa, gashi yanzu kuna kallo dole a raba. Dole a raba. Ka ɗiba wannan na wance, wannan ɗan naku ku taɓa, wannan kaza, wannan kaza, shi kenan. Saboda haka nan Allah zai sa wa kafirai ko tsaya akan Alƙur'ani, ko tsaya akan sunnan manzon Allah, don kan ba akan Alƙur'ani muke ba, ba akan sunnan manzon Allah muke ba. Muna dai sallah, ko sallan mu in an tashi za a fara duba ta, wallahi akwai gyara. An kuma ba haka ba, a koma yare na. Da me? Eh? Da sakil. A koma a sake gaba ɗaya daga ƙasa. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Ba a gane bambanci liman da mamu. Ana zuwa shaf, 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 ran Juma'a an gama komai, minti 15 da huɗuba da sallah da menene, minti 30, in ko ba haka ba mu cire ka. Kada ka ɗauka za mu zo mu zauna a nan. Yadda ba ka da aikin yi, an ce ma mu ma ba mu da aikin yi. A nemo mai shaf shaf. Wanda Juma'an an ajiye ta kawai rana ce ta bautan Allah. Saboda haka nan mai khaza'in al-ardi, an ba shi tiɗin ma'adanan ƙasa. Duwatsu mutanawwi'a, ba zinari kaɗai ba, ba azurfa ce kaɗai ba, ba mai ne kaɗai ba, ba wane ne kaɗai ba, abubuwa. Yo, ina ga ƙasar mu nan, ice wannan in ya mirgina ya faɗi ƙasa, in ya juya sai a haƙo shi ya zama abu mutane. Ko shi gawayi ko. Ga sai ta sai dai a dinga sayarwa da ƙasashen waje, da shi kaɗai za mu iya rayuwa. Ciyawa ga ci nan, doya ga ta nan, dabbobi ga su nan ba na kowa ba na Allah. Wannan doyan da ake faɗa ka ta akwai doyan daji. In ka tafi wani dai kana tafiya da ɗan daji sosai, jama'a ga doya, mu haƙo ta, ku haƙo, shikenan ku dafa, ku ci abinku, ko ku gasa, ku yi wane ne. Ba ku san wata wahala ba. Iyakaci ku tsaya ku bauta Allah, a tafa ku kaki. Aka kawo muku kaɗe-kaɗe, aka kawo muku raye-raye iri-iri, banda naku kuka haɗa da na baƙi. Aka kawo muku kayan kwalliya iri-iri, kayan shafe-shafe, shikenan sai zina, sai luwaɗi, sai wane ne, ga abubuwa ga shi an ko ga sakamakon sana. Ba daɗi. Fa wudi'at fi yadi, aka sa makullan a hannuna, a ƙasa na. Qala Abu Hurairata radiyallahu anhu, wa qad dhahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa antum tantathiluna. Annabi ya tafi, gashi kuna ta tatsan arziki. Kuna tatsan shi. Arziki duk na ƙasan ku. Aka ce to a rabu da man nan, a rabu da kaza. Mu ƙirƙiro yadda za mu yi amfani da zafin rana, wannan ƙasashe su tsiyace. Sai suka ƙirƙiro da injina da za a yi amfani da zafin rana, a yi niƙa da shi, a yi narka ƙarfe da shi, a yi wane ne da shi, sai ya zama kuma ƙasashen Annabi sun fi ko'ina zafin ranar da ake nema. Sai dai su zo su saya a Afirka. Mu kuma mu tara ta mu dinga sayarwa. To ina ba hikima. Mun bar Allah, Allah ya shafe mana ƙoƙari. Dan in ba da haka ba rana ba sai mai mata tulu-tulu ba. Tunda menene ga ta nan ana cajin ta. Sai a caji, a caji, a ce wannan ya cika a rufe a ajiye, wannan ma ya cika a rufe a ajiye, wannan ma ya cika a rufe a ajiye, wannan ma ya cika. Kaga sai a loda jirgin sama, sai a loda mota, sai can America mu sayar. Sai Turai a saya. Ba su da rana.
Rukuki ne, ga kankara, ga wane ne muku gata a kyauta. Da dai zan yara sakwatanci na fasa yau. Ko gata mai gata gabanza ita ma yawa. In ka kafa da ba za ku yi faɗa ba yanzu, don nan gidan kun kafa abin da ke roƙon rana, can gidan ma ba ce to, oh gashi nan kai ka kawo ni shagen inji ya janye zafin gaba ɗaya, mu ba ma samu. Ina ka kawa, yaushe za ku yi faɗa? In aka dame ka gari ka yi sai bari in koma can daji ne in je in dinga tara rana kawai ina sayarwa. Sai kuma can ka je ka kafa ƙarfe koma can sama. Maimakon kawai a zuga ka, ga ɗan uwanka can ya tara kuɗi, je ka ƙwace. Ga wancan can ina jin daɗi shi kaɗai, je ka ɗebe. Ba zai bani ba, ka kashe shi. Ba ni da abin da zan kashe shi, in go sanda. Ga sandan kisa, shi kenan mun ya mutse. Insha Allah ka gane da mu. Sai ga arzikin wa antum tan tasilunaha ay tastakhrijunaha, kuna haƙota min mawadi'iha. To arziki a ce maka daga nan garin dutse ne yake kwanci cikin jiha kaza, gaba ɗaya neman sa ake yi a duniya. Da kaga yanzu ba abin da ya rage a zo a kakkashe ku kawai a kama gari. Ko a kakkashe na kashewa a dinga ɗiban dutse, duk gaba ɗaya dutse ne a kwance neman shi ake. Sai dai a sa na ke ya rugurguje a ɗiba. ‘Yan kaɗai 100,000 kaza, 100,000 kaza. A nan ma da ba san amfaninsa ba, me ya zaton kan yi tsallaka kai kasan su nawa ake sai da shi? Ba don da lahira ba, sai a ce an cuce mu. Dole mu canza wannan usulubi, gaskiya ba wannan zaman za a yi ba, da wulaƙanci kwanda ya mutuwar kasko. To sai dai mushkila akwai lahira. Dole a tafi sannu sannu, mu addinin mu muke kallo. Wa fi riwayatin li Muslim, hadisi na 523. Fuddiltu ala al-anbiya bi sitti. Sallallahu alaihi. An fifita ni kan annabawa da abebe shidda. Na farko dai, u'titu jawami alqalim. Wannan ya gabata. Wa nusirtu birru'bi. Nan ya ce bil arabi ko? Wancan kuma ba su da shi masu tsoho. Birru'bi ne. Birru'bi. Tunda Muslim ya ruwaito shi, inda kana ma da Muslim sai ka dubo hadisi 520 da za ka ga wurin birru'bi. Amma kowa je duba. Wancan baya nan ma. Ato. An baka ka nemo wannan hadisi. Gobe da safe ka kawo mana. Ko ka kawo a layi. Su wannan masu zuwa na gaba ruwansu da dubowa. Ka ji ko? Wannan hadisi ka je ka nemo shi, me a ciki? Bil arabi ne ko bil ru'bi? Kada kai ƙaramin bincike, kada ka ce za ka je ka duba buguya, ko za ka je ka duba wadi ne, ko za ka je ka je. Ka tafi asali madarar. Muslim ɗin za ka je ka ɗauko, sai ka je Muslim ɗin. In ba ka da Muslim ɗin, ka je laburare. Laburare kuwa laburaren masallaci, ba laburaren algarkawi ba. A to, na ga ka zauna mai a ƙofar ɗaki, menene ce na zo binciken aro, cikin Muslim nake neman aro, ce a ba na ba da aro. Tunda dai Allah ya rufe asiri, bayin Allah masu kishi sun saya muku musulmomi, ba Muslim ɗaya ba. Sun saya muku masu sharhi, sun saya muku kaza, ku tafi can inda aka saya aka zube muku. Kai ka san yadda za ka yi, an ba ɗaki na ba. Wa uhillat liyal ganaim, an halatta min ganima. Da annabawan da suka gabata, idan aka yi yaƙi, aka ci gari, sai a tara arzikin duka. Ko da wani ya ɗebi wani abu daga cikin mayaƙa, In wuta ta zo ba ta ƙone shi, sai ta zo fayau, sai ta koma kayan kwado ya ce to akwai barayi. A fito da kaya. Lami lafiya. Kafin a zo a yi bincike. In a fito da kayan aka zo aka zuba aka roƙi Allah, shi kenan wuta ta zo sai ta tanɗe. Ka Allah shai. Da ƙarafan da menene duka ta kwashe. Komai babu. To amma al'umman Annabi Muhammadu aka ce ku yi amfani da wannan ganima don ku yaɗa addini da ita. Halal ne malak a gare ku. Dukiyar maƙiya Allah ne, to Allah da ya halicce su ya halatta muku ita. Waju'ilat liyal ardu tahura. An sanya min ƙasa tsarki. Idan ban samu ruwa ba, to zan yi taimama. Mai bin Annabi Muhammadu idan lokacin sallah bai samu ruwa ba, yana da janaba ko ga ruwa ba zai yi amfani da shi ba, to wannan ƙasa madadin ruwa ne, sai ka buga ta ka shafa fiska da hannaye kai sallah buka. Wa masjidan, duniyan nan gaba ɗaya na masallaci na ne. Duk inda lokaci ya kama ka, duk inda lokaci ya kama ki yi sallah a wurin masallacin Annabi ne. Wa ursiltu ila al-khalqi kaffa. An bani tsarin da ya haɗa duniya gaba ɗaya, don haka an aiko ni zuwa ga duniya gaba ɗaya. Kuma a ƙarshe dai wa khutima biyan nabiyuna. An kulle annabawa da ni. 124,000 ɗin na yau sun ƙare ba ko ɗaya, abin da ya rage yau tashin alƙiyama. Tunda aiko Annabi Muhammadu alaman alƙiyama ce ƙarama. Mutuwarsa alama ce. Yanzu ba abun da ake ciki ƙanana ƙananan alamomi ne suke ta bayyana. Akwai wani littafi mai Nihayatul Alam ko? Abin da in ka duba ka karanta ya za ga abubuwa na alamomin tashin alƙiyama manyan ɗaya suka rage. Manya-manyan ɗaya suka rage. Akwai waɗanda za ga ba su zo ba, amma dai ƙananan mu'uzamin su duk sun bayyana. Kila abin da za a ce da ɗan saura irin maganar dabbobi. Kaga kare ya tsaya ce kai kafiri ne, kai baka imani da Allah, ba za ka ji tsoron Allah ba. So ko ka koma ka can ana kaza ana kaza. Sannan juya shiga daji sun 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 tafi ƙyale kana. To ya yi maganan kyarkeci ne ko ya yi maganan kaza, me bambancin kyarkeci da kare? Mutaqariba ne. To saboda haka nan ire alamomi ga su nan, za a koma a dinga hayaniya a masallaci, mutane za su daina darajar ta masallaci, duk gashi nan muna kallo. Masallatan an ƙaurace musu yanzu nan wajen kila ko takwas ƙarshe a yanzu in ka taho da wuya ka samu masallaci 100 ana ba sallar isha ba a anguwan nan. An gama sallar. Mun ko yanzu kamar ba a fara ce a ka daina bayani nan da Allah mu je dan yi mana ko ma samu mu dan samu a dan samu a kalla da dan yawa yawa. Abun da daɗi babban taro babban taro bar bayani in wani zai sai ka bar tambaya ka bantara mana sai an tashi. Da ce san bima ashraku ko na koma can anwa'un nasari bima ashraku, saboda shirkan da suka yi, shi yasa Allah ya samu su wannan tsoro. Anan bi sababi ishrakihim billah ma lam yunzil bihi sultana, eh hujja ainihin li nufudhiha wajen aiwatar da ita din, ay ala ibadatihi wa hiya al-asnam. Ainihin kun tsara abunda Allah bai saukar da dalili ba, shirka da Allah ya amma yadda kuɗi su ne Allah. Yanzu maimakon asnamu hadha zaman almalu الدينار والدرهم. فقد قال عليه الصلاة والسلام: تعيس عبد الدينار، تعيس عبد الدرهم، تعيس عبد الخميسة والخميلة، تعيس وانتكس. Bawan kuɗi ya halaka, bawan kaya na sawa, Da kaya na shimfiɗa, da kaya na kwanciya, da abun hawa, wannan ya halaka. Ya taɓe. Yadda ka san ya faɗi ta fiska, ya wuntsula, ya sake koma ta fiska. Ina abun nan da Salisu ya yi. Salisu mai dutse ya tsalle ta gaba ya juya ya dire. To da a ce misali ya tsalle ya faɗi ta fiska ya juya ta baya ya sake faɗuwa ta fiska. Shine ta isa wanta kasa. Kasan ba zai moru ba. In dai yadda ya tsalle na ce yi je da fiska. Har muna Allah Allah ya bari kada zaure ya zo ya faɗa ta bisa ya ce kai zai ƙara na ce a ya isa ka. Bayan ka yi nauyi yanzu. Tsautsayi wata gaba ta riƙe. Ba a ce ka mutu a gabanmu. Ba za ta taɓa yadda ba, za ce a duka suka yi masa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, su mushrikai sun haɗa Allah da wani, sai ya zama musu shi ya haifar musu da tsoro.
Eh, duka.
To mu kuma yanzu kamar bayanin da ke cewa bautar ma Allah Ta kuɗi.
Mu ma shirkan ce. Bautan duniya, bautan kuɗi.
To ta yaya yake zama?
Ya ta bautan kuɗi gashi na mutum na iya barin sallah saboda kuɗi. Juma'a ta zo mutum ba zai iya zuwa masallaci sallah ba. Yanzu wannan ɓarawo ne fa zai mutu a anguwa sai ka ga an je an masa sallah limaman gari. Wanda a da ko da shi mutu a anguwa ka ga liman ya jira ba a ma fara cewa liman ya zo masa sallah. Yanzu tun da ya sato ya tara kuɗi da gudu za a je ana ce ba a taɓa samun irin wannan ba. Waliyin Allah ya mutu. Waliyin Allah ɓarawo. Ai mana kuma bata dukiya kawai in ka ji ana haram ba dukiya ne. Mata za su tattaro su gayyato mutum daga wani gari in ya zai halatta musu abin da ke haram. Me kuke so a halatta ko a haramta? In ya zo ina wa za ku ji ku suna guda guda sai da aka gaya masa dukkan komai aka biya shi jo kai ragargaza. Ai kuɗi ake wa. Kuɗi kawai yanzu in mutum ya je neman aure kana da kuɗi. Eh, shi kenan ka samu an gama. Ba a binciken shi. Duk aikin mutum ko da an kama shi sau dubu ina su talewa. Ba maganan kwanan can aka yi bawan Allah da ya wani ɗauko zakka ya kawo cewa a riƙe zakkarka. Kana sai da giya. Ba masu saboda ka dukiyar ka ba halal ba ne ba. Ka tuba daga nan. Yanzu ba sai ya ce ai in an yaka an yi ɓanna. To yadda ya zai musulunta? Ba karɓi dukiyarsa ba. A karɓa ai daga nan kaga sai a musuluntar da shi kaɗan kaɗan. Mutumin nan ina son addini bai sani ba ne ba. A matsa kusa da shi. Shi ko wancan ce ba musu. Ni dai ba za a raba zakka ta ƙarƙashi na ba zakkan mai sai da giya. Yanzu ko neman shiga ake a wurinsa. Wa ma'awahum nar. Yau riba me aka ɗauki riba? Kana ina Muhammadu akwai wanda ya ce riba ai wanda ya ce ma ba riban banki ba ta da kyau jahili ne ɗan ƙauye. Ku rabu da shi. Yo kasuwanci yo arzikin duniya idan ba a yi wannan riba ba ai ma karyewa zai. Dole tattalin arziki yanzu a yi amfani da wannan kasuwanci. Bayan Yahudawa kansu ba sa cin riba tsakaninsu. Dalilin da yasa suke karɓar riban mutanen duniya saboda su a duniya su ne kaɗai masu addini, su ne mutane. Duk sauran mutane shanu dawakinsu suka ce dawakinsu ne. Don yabba Yahudi a wurinsa ya halatta ci nama. Ba ka da bambanci da sa. Ba ma ci ka aibi ya yi yan ƴaƴan ya dafa. Kaman ka zaka ce ta kyankyashe. Don haka in ka tara kuɗi ka tara kuɗi ya kwashe wannan abun ne gare shi. Da ana bautar da mutane da bauta a tusa ka a gaba a kai ka gida kai mai sai aka ga wannan yayi kaɗan. Wannan ai wahala ne. A yi amfani da basira ka tara kuɗin a karɓe shi.
Su caca-cacan nan, da su maganan banki bankin nan, da su maganan menene, a dan karama bashi, sannan ba yadda za a ka biya, sai a zo a karɓe gidan ku da gado. In ana darajanta ka, ka ci gaba da ya to a bari ya mutu tukuna, a bari ya mutu. Ina mutuwa an aka tashi aka biyo baka ko mutuwa aka yi, za ka ga masu manya-manyan fas sun zo su koma gefe su haɗu, in ce ai banki ne. Su ma sun ji jiki.
Abin ma ya wuce mutum da mutum kawai, ƙasa da ƙasa suke yi.
To ga ƙasa da ƙasa.
Suka maka muku bashi hatta jikokinka da wanda ba bashi na kansu.
To haka haka yanzu nan ba shi ne ba abin da ya shafi mu ba yanzu kenan. Da ana dariya ana cewa ɗan Najeriya kowanne yanzu an raba bashin Najeriya zai biya miliyan kaza, muna ƙarya ne. Ko da kuka je kuka ɗebo kwa biya, ina ruwan mu da ku? Ko kuka je kuka ɗebo, ashe ba haka ne ba, da gaske ne an ɗebo mana ne. Yanzu mun koma bayi. Su ɗebo kuɗin nan, su karɓo kuɗi, su yi ta waɗaka, su yi ta fasikancinsu, su yi ta fasadinsu yadda suke so, in an jima kuma a ce ku biya.
Inda ma a ce a nan ƙasar ake kawo kuɗi, sai suka ce.
Kuɗin ma ba a ma kawo su.
Amma ita
A can to a zo a samu kashin shanu a zuba mana kan hanya, a ce an mana kwalta ta bakin wani wanda dai ya zaƙe ko bai kamata in faɗi shi a tafsiri ba. Abin nan mu ce kashin shanu ai abun zo mai kama da kashin shanu. A nemo bakin mai a barbaɗa, a nemo ƴan duwatsu a zuba a kai to wannan hanyar tiriliyon kaza. Mai imanin ne fa yake wannan, wani kamar yadda kace na kuɗi na ko zuwa Najeriya ba za ka ya kwashe kuɗi an je aji. To gashi nan yanzu za mu biya. Tsoro ya sa ba za mu yi musu magana ba, ai kuma gashi nan dole ne, kuma gashi nan irin inda za mu koma. Duk wani zagaye-zagaye ma ka rabu da shi kawai dai sai bango ya tsage kadangare ke samu. Daidai ne ana kallo a ce to a kawo da kai ba mu gansu ba, ku ƙyale su. Ya riga ya ci, ya san ya ci. Ya tadda gurbin abin da aka ci, kuma sannan za a biyo mu yanzu da haraji. Banda wanda muke biya. Saboda kana haka ma musulunci ko da ma duk inda musulunci yake da za a ƙoƙari a dakushe shi. Ba za a dakushe shi ba za ke daga yau ka kusa ke wannan karatu. A'a, za a nemi yadda za a fasa abu. Za a nemi usulubin da za a bi a fasa abun, sai dai in Allah ya kare. Idan Allah ya kare. Saboda kana wannan ainihin me yake da suna, ina muke bi sababi ishrakihim. Da ka tsoro ya shiga billahi malami na bihi sultana, abun da ba hujja linufudhiha ala ibadati ko wa hiya al-asnamu. Sune asama namu ne muka kai haka muka wuce haka wa ma'awahum an-nar. Muka duba yadda asiri yake tonuwa da yadda mutane suke faɗin gafa halin da ake ciki fa, gafa halin da ake ciki, bar ta bashi kai da bashi. Yanzu ai da ƙanana ƙanana ba ke yanzu duk wanda ya ci bashi noma ai yana ba da labari. Nan na kallon muna ce duk wanda suka ci bashin noman nan suna nan yanzu abun nan wani darakta ya miƙe ce malam ana na ana kama su ɗaya bayan ɗaya. Ran da aka ba su kowa ya je, amma ran da aka tashi kama su ba mai ji. Lokacin da za a je a shatale ka a tutsiye ka, ko kuma in ma ba wace to yi mana aiki kaza, dole kuma ka je kai. Duk wanda ya ci wannan bashin yanzu, kuma bashin nan ba yadda za a ka iya biya. Ba yadda za a yaushe za ka noma abun da za ka haka biya ka samu rara, ka samu abun da za ka ci ka samu rara. Wa bi'sa mathawan azzalimin, ai bi'sa mathawa ma'ana ma'awa zalimin, makoma azzalimai tayi alkafirina hiya. Aya ta 152. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu. Tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaskatar muku alƙawalinsa, ya yi muku alƙawali ya cika. Tunda ya ce zai taimake ku, ko Sau da kanan ainihin shine maulanku. Shi da ya ce balillahu maulaku wa huwa khairul nasirin. Allah ya tabbatar da wannan magana a aikace. Wancan magana ne aka bayar, Allah ne mai gidanku, Allah ne fiye mai taimakonku. Malam ta tabbata a zamanin annabi, an ga taimakon a fili. Fa wa'adahu iyyakum bin nasari idh tahussunahu, lokacin da kuka dinga ɗanɗana masu hissu, kuna ji musu, shine kala ice ta katulunahu, kuna ta kashe su bi iznihi, ba da ku ne ba, da izininsa ne, da umarninsa ne, ai bi iradatihi, hatta idza fashiltum, kwatsam sai kuka saba wa annabi, sai Allah ya janye. Muddin mutane da suke tafiya aka yi alkawari, aka ba wa wani jagoranci amana, ɗaya ice amana a ciki, Allah ya fita. Yanzu an mayar da amana ƙarƙashin shaitan, shi ke gudanarwa, saboda an samu cin amana. Ka gafa da annabi a ciki, kuma ba annabi ne ci amanan nan ba, jama'ansa ne, daman wala an raba yaƙi, ku ku zauna wuri kaza, ku ku zauna wuri kaza, ko mai ya faru kar ku bar inda kuke. Malam kawai masu son duniya suka ga an wajajjaga kafirai, malam suka sako kada a kwashe ganima, ba mu daidai komai ba. Ashe da bala'i a bayansu. Suna sauka ke da wahala, na baya suka hauro, suka kashe ‘yan jama'an da ke kai, suka biyo su baya. Can kuna bi kuna kashewa, sai gashi ana kashe ku ta baya. Lamari ya juye lokaci guda, ka rasa ma ina kake. Yanzu kawai ka fidda kanka daga cikin wannan rintsi. Sai da ta kai musulmi na kashe musulmi. In ka ga mutum na gudu zai kama kabun na kawai sai ka girbe shi. Daga baya a waye gari ashe musulmi ne ka kashe. Hatta idza fashiltum, har ko ka saba kai fashalu. Ai khasirtum wa ajaztum, kuka kasa bin annabi an ittiba'i amri rasuli. Duniya ta abun nan ɗinku. Wa an sabari alaihi, yin haƙuri akan abun da ya ɗora ku. Wa tanaza'atum, kuka samu sa'in sa. Ikhtalaftu fil amri, ay amri nabiyyi bil maqami fi safahil jabal lirrami, a tsaya akan dutse a yi wuta, a yi a dinga yayyafin kibiyoyi ga duk wanda ya taso. Faqala ba'dhum nadhhab faqad nusira ashabuna, mu tafi kawai. Mu yanzu da za a zauna, ko masu so su ɗan kamanta da irin bogi, ya kamata in aka ce kun yi saukan karatu, dakarun da kuka ajiye a inda kuka ajiye shi, in an gama gaba ɗaya akwai wata awa da za a kai shugaba ya bi ce to wane ku tafi daga nan, wane ku tafi daga nan, wane ku koma abin nan ɗin nan, wane je a koma a tafi da aje an tashi, wane komai ya yi kiliya, wane komai ya yi kiliya. Malam idan yanzu aka je aka raba jama'a suka gama bukinsu ba mai zuwa kanka, sai dai ka gaji kai maka tafi. Ba shugabanci. Wanda idan aka ajiye ka aka ce tsaya a ƙofar nan, ko sun gama ba za ka tashi ƙofar nan. Kana jiran an ce ai an gama an tashi, na ogan mu bai zo ba. Dole wanda ya zube mu a nan sai ya zo ya ce mu tafi daga nan ba komai, mu zo mu tafi. To kun san ko muna da aiki, muna da aiki, ba a fara ba ma ba za a ce na wancan me ba da gyara ne ba da sake. Me kalma tun da ka ba ta wuce kalma ba ɗaya ta fashilto shine taɓewa, shine fashilto. Fashalu shine khasaru, taɓewa, asara, rashin nasara, faɗuwa, watsewa. To kuka saba, me suka yi? Ba saba suka yi. To yanzu za ku ga ko har a layi sai an yi damfara. To ya ta ina Allah zai saka muku da taimako?
Ha alai. Shi wallahi malam mu samu taimakon wannan zamani na kai dai mu yi ta tafiya da al'ada. Allah ya kalli wasu jin ƙayin mu, ya kalli ƙananan yara, a kalli tsofaffi, a kalli bayin Allah jin ƙayin mu Allah. Amma aka ce za a kama mu da irin abin da muke, malam, gaba ɗaya ba za mu samu nasara ba. Dukkan harkokin mu hawa ne, son rai ne. Ni dai a biya min buƙata, wancan oho ya jira. Ni a bani nawa, shi ya jira. Faqad nusira ashabuna. Wa qala ba'dukum la nukhalifu amra nabi. Ba za mu saba lamarin annabi ba. Saboda haka nan muna nan wa saito. Aya ta ce masu saba wancan daga ciki sai suka saba amrahu. Fataraktumul markaz, kuka bar inda aka zube ku. Li talabil ganima. Yanzu zaka ga fa ko tsarin duniya ai ba a saba shugaba. Tsarin duniya, 'yan duniya suka shige. Ga dakaru an zube da makamai da komai da komai, a ce muku wanda kuke gadi a nan ɗin ga su can. Kuna tsallaka can wurin, ga su can suna kashe jama'a, ce nan aka zube mu. Ba ce mu je can. Yanzu in muka bar nan aka je aka kashe mu a can, da umarnin wa muka je? Mu muna nan. Inda an ba mu umarnin gaba ɗaya hatta to daga nan zuwa kilomita kaza ko zuwa mita kaza, duk abin da kuka gani kar ku bar shi gitta, da za ka sa zirga zirga wurin. Umarnin da aka ba su ba za su samu ba. Sai dai ce kaga matsiyata, kaga mu, kaga ɗan kaza kaza, kaga menene kaza, gashi suna kallo ana kaza. Nan inda suka faɗi nan aka aje su. Shin da manufan haka ajiye su, an riga an ba su horo kar ku saba. Shi kenan. Iya abin da za su aikata ɗin nan ogansu ya haddace shi. Shi isa aka ba shi wannan shugabanci. Saboda haka nan ko ka saba ga irinta. Kaga wannan shine su wa'ancan, za mu ce Turawa ko za mu ce Kiristoci suka saci wannan fasaha. A lara asalin Yahudawa suka fara satan wannan fasaha. Don haka nan kaga a tsarin su wace ba musulunci suke ba. Amma ba mai saba wa shugaba. Kalma wannan ya ce, je ka ce wane yiwo kwana. Oga ya ce je ka ce wane yiwo kwana. Nan ai wasu suka ga wani yaro ya zo zai sai wani abu a cikin, an zo gaishe ni, to da je zai sai abu aka ce kai je ka ce masa, je ka ce yiwo kwana. I gudu je same shi, oga ya ce je ka ce yiwo kwana. Ba da ce kai ka yiwo kwana ba, ya canza umarninsa. Shi kuma ya juya ko ba ya zo ya zo ajiye motar auren. Ba su sabawa. To in aka ce je kashe ka, ba shakka kashe ka zai. Kamar muku babu mu. A'a, yanzu da za ta a'a to yanzu mun ga ya kamata mu kalli maslaha ko kalli kaza. Ba don kadan ba ku labari da ku dubi lamarin Ubada da sarkin Misra. A wakili aka turo aka sa wani shirgege baki a gaba. Ba Misiran nan saboda wulaƙanci na yau baki ne zai magana da ni fiska da fiska. Kai ku canza wannan ku sa wani. Sai suka ce ai ba zai canza ba. Oga ne shugabanmu ne nan gaba ki ɗaya ba wanda ya sa. Ya san ku in kun sai a koma gefe a yi mitin a ce a kalli maslaha. Nasara muka zo nema, to kaga a canza mana sai a sa wanda ya dace. Wata can shugaban ku bai da hankali bai sani ba. Ce aka ce masa ce ai ba zai canza ba. Daga nan har can tsoron shi ake ji. Saboda haka nan da izo koma ne ya fara barazana ya ce ka gani nan ina faɗa da mutum 1000. Irina a gida mun kai 1000. Ba ko ina ake sakin mu ba. Na yi ban kwana da gida na ba wa iyalai na, Allah ne zai kula da su. Nan kuma duk inda na mutu kai tsaye aljanna zan shiga.
Ko kuma in rabke ka in kwashe wannan kayan daga nan in nufi wani gari. Sai ka dinga magana to a hankali a hankali. Kuna saba shugaban ku kun gama yau. Haka haka na ɗau shi to shi kenan. Ba za mu canza shi ba. Ce ai bai jin yaren su ce a fasara. Lokacin shi kuma ya murtuke. To taimakon Allah na kanku akan wannan da kowanne a ciki zai tsaya sai a ci nasara kawai, buri a ci nasara kawai, babu ruwanmu wannan ba za mu canza shi ba sai ya ɗauko mana nasara. Ko mu mutu ko izo da nasara. To mana da an ci nasara abin amma shugaba ma abin da yanke ana gyarawa. Abin da ka yanke ba ke gyarawa.
Malam, wannan ina muka samu wannan tarbiyya kuma muna ganin wannan shi ne daidai.
Malam, demokuraɗiyya ce Yahudawa suka kawo rijiyo makulun na ba da ce waɗannan da suka zo tuna suka koya mana mutanen mu na baya ana ɗa. Kaga yanzu in akwai shakiyyi a gari fa, kawai sarki abin da zai ce wa mai anguwa, zo min, an ce akwai wani shakiyyi a garin ka wane. Ka san shi? Ce na san shi, ɗan gidan wani, ka zo min da shi, ce an gama. Sam'an wata. Ina zuwa in kira wanci wani, kawo min wani. Nan take zai taho da shi. Su zo su faɗi a gaban mai anguwa, to sarki na neman ku. Saboda haka nan gobe ku zo mu je. Kai ma za ka je ka aje shi, ba zai gudu ba. Goben nan na yi zai taho da shi da ubansa, a taho da su a kai gaban dagaci. Dagaci zai ɗauke su daga nan mai anguwa ya dawo, shi kuma ya wuce da shi gaban hakimi. Daga hakimi a gabatar da shi kaza, a je a yawon da za a yi. Yaushe za a samu wata shekantaka anguwa?
Aka yi amfani ma da 'yan sarakunan aka bata ma wannan tsarin.
Ai, su ne da su aka yi ai. An yi amfani ba su sani ba. Malam, gazol fikir, kai fa kake cewa gazol fikir. Gazol fikir. Aka zo da wani tsari na ƙarya aka ƙawata shi. Aka ɗauko tsarinmu aka ɓata shi. Ko kuma ta farko aka zo mana da wani tunani na ƙarya aka ƙawata shi. Aka ɗauki tunaninmu da gaskiya aka ɓata shi. Daga nan aka canza tunanin mu aka sa wannan tunani a wurin. Mutane kowai ba sa yi. An samu ci gaba. Da hannunmu muke rusa abin da ake rusawa. Ku bar wannan magana mu je inda za mu. Min ba'di ma araku, bayan abin da ya nuna maku. Ma arakum Allahu ma tuhibbuna. Kun ci nasara, ashe za a nuna muku nasara ba ta kuce ba, ta Allah ce, tun da kuka saba an dakatar da shi nasara. Shikenan ta koma rashin nasara. Ni'ima ta koma ta zama ni'ima minan nasar. Wa jawabu idza dalla alaihi ma qablahu. Ay mana'akum nasarahu. Saboda minkum man yuridu dunya. A cikin ku akwai mai neman duniya. To ko har a addini akwai mai neman duniya a cikin addini ba haƙƙi saboda ku ci nasara. Ba yadda za a bayyana nasara. Sai da a yi ta tafiya, a yi ta kunyata. Man yuridu duniya. Fatarakal markaza, sai ya bar inda aka aje shi lil ganima. Wa minkum man yuridu al-akhirah. Ka duba akwai gawar cikin ku akwai masu neman lahira. Fasabata bihi, ya tsaya nan inda aka aje shi hatta qutila. Yana kallo aka zo aka fara abin aka sassara shi. Wahum su ne wa'ina Abdullahi ibn Jubair wa man waqafa ma'ahu, da sauran yaransa da ba su saba ba, ainihin min ashabihi. Thumma sarafakum, daga nan Allah sai ya juyar da ku, ay atafun ala jawabi idza din al muqaddar, ainihin mana'akum nasarahu. Daga nan Allah ya juyar da ku daga nasara, sai janye nasara, sai ta koma akai nasara akan ku.
Thumma sarafakum ay raddakum bil hazimati, ya fasa ku da rushewa anhum daga gare su, ay al-kuffar, liyabtaliyakum, don Allah ya jarraba ku, ya karantar da ku, ku sani al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, duk inda aka saba wa annabi da ganin za a ci nasara, rushewa za a yi ƙasa warwas. Liyamtahinakum fa yadhhar al-mukhlis, a ga mai ikhlasi, min ghairihi. Faharabtum wa laqad afa ankum. Alhamdulillah. Ina yan shi'a makiya Allah? Ai sahabbai zaka ji suna kawo maka yaƙin Uhud. Ai sahabbai sun yi wa annabi kaza, sun yi kaza. To gashi nan Allah ce afa ankum, ya yafe muku abin da ya gudana nan take, aka jarraba ku, aka ɗanɗana muku masifan jarrabawa, sannan kuma gashi kun tuba, an yafe muku. Allah ya yafe musu. In ka je ka zarge su akan wannan, kai kuma kai ne ka shiga hannu. Kana nuna Allah bai iya aiki ba. Ai kuwa shi ne laifi wannan. Martakabtumuhu wallahu dhul fadli ala almu'minin. Allah mai falala ne akan mu'minai. Bil afu. Zai shigo? Ha? A'a. Kiri kiri. Mala ba su ma ya shirya. Ya su. Yanzu da haka ne bari sa alama tukuna. 13 ko? A 14 dai. Na'am. Hmm? Layin shafin da aka taso? Hmm? Wannan 92. Na'am. Inda ya ce? Eh, cewa aka ce ayar za ka kalla. Bima ashraku. Kaga bima ashraku sai ya tsaya a wurin. Bi sababi ishraki billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Shine yunazzil hujjatan bihi. Abinda suka yi ba hujja. Ba dalilin da zaka ce Allah ne ya ce mu kama duniyar nan mu bar addini. Ko kana da ita? Mu bar addini mu kama neman kuɗi. Babu wurin cewa aka ce duk ran da kuka koma neman kuɗi haram da halal. Ma'aikata aiki, makiyaya kiyo, masu mulkin mulkin kuka daina amru bil ma'rufi da nahyi anil munkar, Allah zai lankana muku kaskanci. Wanda kuke mallaka sai sun dawo sun mallake ku. Ba ran da za ku dawo kan hanya Allah ya dawo muku da nasara sai ranar da kuka dawo kan addini. To kaga wannan shine tunda abun da aka yi ɗin nan aka koma kansa ba hujja. Linufutiha ni wajen aikata da suke babu hujja ala ibadatihi akan bauta masa shi wannan wanda kuke bautatawa wa hiya al-asnam. Ba wani dalili da za mu kawo yanzu ai zamani ya canza, idan baka da kuɗi ba za ka ci nasara ba. Wa ice maka da kuɗi ake nasara? Da gaskiya ake nasara. Inda da kuɗi ake nasara ai da annabi kwata-kwata bai yi nasara ba. Ya tashi maraya ne ma. Allah kuma ya bashi har dab da cewar abin har ina ya yi sana'a, ya ci abinci, ya yi kiyo. Ba dabbobin sa yake kiwo ba, gaina ko dabbobin mutane yake kiwo ana biyan shi. Amma da Allah ya tashi sai da dutse ya zama zinari ko zai ɗiba yake baya so. Me kake so a annabtakanka? Kana son ka zama sarki mai mulki, annabi mai mulki? Ce ina son in zama annabi fakiri. Yau in na ƙoshi gobe ba zan samu abin da zan ƙoshi da shi ba. Shi yasa matarsa ma za a ce amaryar shi tana ba da labari bai taɓa ba a taɓa akan zauna wata 3, jinjirin wata 3, a ga wata Watan ya faɗi, a sake ganin wata shi ma ya faɗi, kaga wata ta ba da mutane ƙarshen ta baɗi ninki, tunda ba wani abu da ya faru daga jama'a illa daga Allah ne. Yankunan mu da can duk wanda ya shinkafa ina ba da labari abin ba daɗi, sai dai ce alhamdulillah. An kashe kuɗi, an shafe shi, an sha menene, sai ka ce buhu ɗaya, buhu biyu, ai suna nan a cikin nan masallaci. Wanda ba a magana da za a bashi yanzu ce malam, malam kaji ka ce malam mun sani laifukan mu ne. Wurin dami 70 ba a bakwai ba a sai rungume, ɗan rungume ne za ka je in aka yayyanka gero sai a rungumo shi aka ɗa wanda aka samu ne ka kawo shi gida. Mata su sussuka bana sai au sai au. Ga kayan ya sako ya karye, mutane suka daina noma, taki kuma na nan tsababa, maganin feshi na nan tsababa. In ka sai taki ka sai wannan ka kwatanta sai ka gaba zuwa kai. Noman rani ma na ga da dama sun yi biris da shi. To ka je ka noma kai menene wahalan banza ka za ka je kai. Sannan Allah ke yi abin da zai biyo baya. Mu kuma haka ɗin da zai miƙe haka miƙe mace shi kenan zamani mun rungumi abin da muka tara a zamanin. To amma ta ya za a yi wannan kaya ya tashi, wannan kuma ya faɗo rigis. Dabbobi sun zubo ƙasa. Ainihin menene ya faɗo ƙasa, amma taki shi ba zai sauko ba, feshi shi ba zai sauko ba. Ina jin gari ma ba wata sakuwar kirki ba. Ya sako amma ba ta kirki ba. To Inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, la nadri. Sai dai mu sa ido. Amma dai ai taka tsantsan. Inda dubarun da za a yi dabaru. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.